Cikin azumin nan Allah ya jarabce mu da musibbu. Musibbu kuma manya. Musamman ne Allah ya jarabce ni da musibbu manya. Na rasa malamai, manyan malamai waɗanda nake ji da su. Na farko, babban malami na, wanda malami na ne kuma ubana ne, na ɗauke shi matsayin uba, Malam Bala Dankal. Malam Bala Dankal Argungu. Ina tsammanin 13 ga watan Ramadana Allah ya karɓi rayuwa ta ko? Malam Bala Dankal, duk yadda malami ke taimakon ɗalibi, Malam Bala ya taimake ni. Sannan ya riƙe ni matsayin ɗansa, ya taimaka min matuƙar taimako. Lokacin da ina Argungu, wurin yana daga cikin malaman da nake karatu wurinsa. To sannan ba mu da littattafai masu yawa. Inda duk ana kwaramniyar Izala, farko farkon Izala na 80s, ina muku magana 80s. To inda duk an ka samu wani littafi, ai ce hadisi yana cikin littafi kaza, sai in shigo yanzu inda ga ta mallaka kana littafi kaza, ce eh, don Allah ina son, sai in shiga cikin gida ya ɗauko min. To da ya ga irin yawan tambaya ta littafin da na kai, wallahi Malam Bala gaba ɗaya kwasu littafansa da cikin gida, sai ya kawo nan shigewar garka, ya ce min duk littafin da aka zo ba sai ka tambaye ni ba, ɗauki kawai ka karanta, in ka kare ka mai suwa. A kaina ya kwaso littafansa cikin gida ya kawo shigewar garka. Sannan akwai sauran aminci ba a kwashewa. Don haka a taƙaice dai Mallam Bala ya taimake ni ƙwarai. To farko farkon azumin ga ina tsammanin 13 ga watan azumi Allah ya karɓi rayuwa ta, ya yi fama da rashin lafiyoyi. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya saka mishi hidimar da yawa addini, Allah ya saka mai, iyalin da ya bari Allah ya ishe su. Daga Malam Bala sai babban malami kuma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Shi ne mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, mataimaki na biyu ko? Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ne shugaban majalisar malamai. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun shi ne mataimaki na farko. To Sheikh Sa'idu, har kasa sunayensu suna Alhassan Sa'idu da Sa'idu Hassan. To shi ina jin shi ne Sa'idu Hassan ko? Madalla, Sheikh Sa'idu, to shi ne mataimaki na biyu daga Malam Yusuf Sambo sai shi. Sannan kuma bayan zama ne mataimaki na biyu na shugaban majalisar malamai na ƙasa, sannan shi ne sa'i na ƙasa. Sa'i wanda ke kula da zakka na ƙasa. Sannan bancin wannan kuma yana da wata kujera, kuma shi ne muftil am. Duk fatawoyin da ake shi aka kai ma. Malami ne mai zurfin ilimi, musamman ilimin fiqh. An faro gwagwarmayar addini tun ƙurciya har tsufa har mutuwa ta riske su, iyaka sa'a kenan. Muna roƙon Allah ya gafarta ma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ka yi mai rahama. Allah ya haskaka kabarinsa. Ƙoƙarin da an kawa addini sama da shekara 50, sama da rabin ƙarni, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Iyalin da ya bari Allah ka ishe su. Allah ka wadatar da su daga halalinka. To shi kuma ƙarshe ƙarshen azumi Allah ya mai wafati. To an yi sallar azumi da kwana 3 sai ga babban amini na Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris mutuwa ce mai ciwo. Mutane har waɗanda an kusa gare ba san matsayin Dr. Idris gare ni ba, sai shekaran jiya da ɗau har kulgutawa. Mutane sun kai ta mamaki. Lokacin da ka san jarabawa, Allah ke kawo jarabawa. Mun shiga jarabawa da bakin 1999 zuwa 2000 har 2006. Muna cikin jarabawa, Allah ya jarabce mu. Hukuma ta samu gaba da malamai da sauran mutane, an sawo mu gaba. To lokacin nan daidai da waɗanda suke tare da mu sun jaye mu, da sun ga bala'i yayi yawa sun jaye muna. To wallahi lokacin nan da mutane sun ka jaye muna, to lokacin nan da Malam Albanin Zaria da Dr. Idris, kuma lokacin da Idris ya fara kariya ta, wallahi bai taɓa ganin Bello ya buga ido nai. Amma shi an kasusuwa suna kai mai, lokacin kasusuwa masu zare ne. Don haka yana saurara ya ce wannan malami ne na suna, wannan ɗan uwa ne abokin tafiya. Don haka ga da an fito da wata magana an ce kaza ƙarya ce, sai ya taya ɗauki littafai ya zauna na masallacin nan Dutsen Tanshi, sai ya yi lacca ya kawo hujjoji. Haka ya yi lokacin da an ka ci doki. Da an ka ci doki da ya zo yin lacca, abin da ya ce wallahi yanzu da tafiya za ta kai da Sakkwato, wallahi ban san inda Bello Yabo yake ba, ban san inda Musa Luko yake, ban san su ba, amma dai ita gaskiya dole a faɗe ta. Ya tsaya ya faɗi, ya ce don haka cin doki ya halatta ga shari'a. Haka haka yayi ta kariya.
To muna roƙon Allah, irin kariyar da ya muna, Allah ka kare shi daga wutar jahannama. Allah ya saka mai da gidan aljanna. Kuma Allah ya ɗauko so na bancin 'yan uwantaka ta addini, Allah ya ɗauko so na ya sa cikin zuciyar Dr. Idris. In dai Bello Yabo za ka suka yi jet, ƙa'ida ce sai ya yi ma raddi. Ƙa'ida ce. Shi yasa ya saba da malamai da yawa a kaina. Da yawa ai ba su sani ba. Wasu malaman duk a kaina ne wurin suka ta ne yana kariya suka samun saɓani. Na sani wurare da yawa. Sannan kaga Malam Idris mutum ne mai zafi, in kai tsaye in kun ka saba zai yi ma kaca-kaca, amma ba ku taɓa jin yawa Bello Yabo kaca-kaca ba. Kuma akwai da yawa matsaloli waɗanda muke saɓawa, amma haka mu saboda soyayyar da a tsakaninmu sai dai mu batta nan da ni da shi. Kuma sannan saɓanin bai zama wani abu, amma dai ya san fahimta ta ga matsala kaza daban da tashi, ni kuma na sani fahimta ta ga matsala kaza daban da tawa, mu sai mu ci gaba. Shine wayewa ga addini. Yanzu matsala musamman ma wanda ba shafi aqida ba, matsala ta ijtihadi, don ka saba dan uwanka shi ke sa a zo a yi zage-zage, shi ke sa a yi cin mutunci, shi ke sa a rabu. Wannan duk shi ke nuna rashin wayewa da kuma ƙarancin ikhlasi. Magabatan mu sun yi saɓani ko ba su yi ba? To ya zama musu musibar da yaka zama muna. Yau in kun haɗu da mutum ga matsala 99, kun ka saba da shi ga guda, to shi duk 99 can ta aro shi, zai yi ma cin mutuncin da ko kafiri wanda bai shaƙi kamshin musulunci bai kamata a irin wannan cin shi iri ne zai yi ma. Sai ya ƙare gobe kuma a dawo in an fitar da magana kuma ya ce dan uwa ne kake, ba ya ci mutuncin ka. Ba haka ake yi ba. To Allah ya shiryar da mu. Don hakan ga mutuwar Idris gare ni mutuwa ce mai ciwo, sai dai in nemi ladar wannan musiba wurin Allah. Haka Albani lokacin da yana raye, lokacin da muna cikin musibar nan, Albani ya azama kansa, Malam Albani Zaria ya azama kansa. Muna gidan yari lokacin, duk malamin da ya hau mumbari ya soke mu, to Albani buga mota ya kai ya tai har garin su malamin nan ya iskan mai. Ya shayi, ya zauna da malamai da yawa. Wata rana ga wata shekara bayan mun fito, akwai wani bawan Allah, asalinsa iyayensa mutanen Nijar ne, amma sun hakoma Makka da zama. Shi hasali ma ce an ka haife shi Makka, amma asalinsu ɗan ɗan Nijar ne. Muna tare? To sai Allah ya taimake shi yayi karatu, yayi karatu Jami'atul Islamiyya. Don haka yana da abokanin karatu wayanda sun kai karatu, yana da abokanin karatu nan Sokoto wayanda sun kai Jami'atul Islamiyya tare. To lokacin nan ana cikin musibar nan, ana suka Bello Yabo fafa. Shikenan sai wani abokin karatunsa ɗan Sokoto sai ya kai ma shi wannan malamin ziyara gidansa nan Makka. Ah, Sheikh, an ka gaisa haka, an ka ɗauko, yaya da'awa Najeriya? Ya ce a da'awa alhamdulillah, matsala guda ɗaya muke ciki, wani ɗan bid'a da a can inda duk mun ka tunƙa ya walwale. Wane ne? Ya ce ana kira ne Bello Yabo. Wani ya ɗan bid'a, wani ɗan bid'a don da abin da ni da wanda ban yi ba duk ya kwashi ya gaya mallamin nan. Kun san abin da ya so? Abin da ya so malamin nan ya ɗauko takarda sai ya rubuta littafi a buga, sai a ɗauko ga littafi da Makka an wa Bello Yabo raddi. Bai san yau duk wanda an Makka ya faɗi magana ina faɗin ta ba. To abin da an ka so kenan. To ana nan da Allah ya tashi kawo gyara, sai ga Albani shi ma ya zo aikin hajji, kuma shekarar nan ni ma na zo aikin hajji. Sai Albani ya kai ma wannan malamin ziyara har gida nai. Bayan wannan mai ɓanna ya zo ya ɓata Bello Yabo, ya ce Bello Yabo ɗan bid'a ne, yana ce yana ta walwala abin aqida ta sunna. Sai ga Albani ya zo. A malam Albani sun ka gaisa, yaya da'awa Najeriya? Ka san aikin ka shi kake damuwa da shi. Yaya da akwai duk wanda ya zo ya da'awa, da'awar na a cikin zuciyarsa. Sai ce da'awa alhamdulillah. Ya ce amma na samu labarin an ce akwai wani ɗan bid'a yana ce ya zama muku alaƙaƙa. Ya ce wane ne? Ya ce ana kiransa Bello Yabo. Sai Albani ya ce Bello Yabo haka ce? Ya ce Bello Yabo ɗan bid'a. Ya ce haka an kace mini. Sai ya ce to yanzu kallatannin ni gani nan, wani hukunci za ka yi min? Ɗan bid'a? Ya ce a ahlus sunna ne as-salafi. Sai ya ce to ina ma rantsuwa da Allah ubangijin ɗakin Ka'aba gashi nan. Ya ce wallahi ga aƙida babu wuri guda da muke da saɓani ga Bello Yabo ga aƙida. Ya ce la ilaha illallah. Ya ce ka san me? Ya ce na san Bello Yabo mutumina ne. Ya ce wallahi babu wuri guda ga aƙida, ga aƙida wallahi babu wuri guda da muke da saɓani da Bello Yabo. Don haka in Bello Yabo ɗan bid'a ne, ni ma kira ɗan bid'a. Sai ya ce wallahi nan malam wane ya zo ya ce ya ce wannan ƙarya yake yi.
Sun kulla mai sheri, har gidan yari an kai shi ai. Ba sherin da ba su kulla kaza da kaza. Wallahi sai malamin na ya ɗauko takarda da biro ya rubuta takarda ta jinjina da gaisuwa yabba Albani an ka yanzu ka ina takardar na aji. To kaga irin wannan bai damu mu saboda an wa waɗanda na fi mu. Ba a wa mujaddadi Dan Fodiyo irin haka nan ba. Wani mutumin Sokoto ya tashi ya tashi ina ya ce kai Dan Fodiyo in ban ci banna mi a ce yana shirshir ya haɗa maza da mata wuri guda. Har malamin ya rubuto musu nasiha. Shehu Usman ya ba Abdullahi ya ce anta ahaqqu bi ijabati. Abdullahi ya bashi amsa. To yan awa billahi ya mi asabo. To lokacin nan da kowa ya kyamace mu, wasu malamai ƴan uwanmu ma sun haɗa kai da hukuma, su a ce suna hasa wuta. Fatawa ai in ba tsare Bello Yabo an kai ba a zauna lafiya. An hakama mu an ka tsare. Ai abin da yasa kuɗi gare shi, director of finance, a kore shi da aiki, an kore ni da aiki, an kai ni gidan yari, an ka hana ba san beli, ko beli babu, babu shari'a, babu beli. Daɗa da sun haka bata yi ba sai an ka ce a kashe shi. Fatawa an ka yi, wani ɗan siyasa ke gaya, fatawa an ka wa shugabannin lokacin nan, matuƙar ba kashe Bello Yabo an ka yi. To ita dai mutuwa kan tun daga hannun Allah take. Kuma lokacin da ɗebo Bello Yabo bai cika ba, an haka sa kashe. Amma duk hanyoyi an bi su, wani kisa ya fi a ɗaure ka a hana ma abinci a kwana 8. To ina nan gidan yari an ka ɗauke ni an kai ni farm center cikin daji. Kuma an ka ba da umarnin ka a ba da abinci. Sai da kwana 8 ban ci abinci ba. Kuma ni ƙi mutuwa. Yunwa haka kashe mumini wanda ya saba da azumi, min roba da yunwa. In gidan yari in an ba su abinci ga ina kallon su, sai malami sai ya ce a'a koko. Koko ai abin nan da suka so na fi su so dai. Bari mu sa mu gani. Sai da na kwana 8 ban ci komi ba. Iyaka ta ruwa, in na zo a rolla in gurɗa biyu uku shikenan. Amma dai abinci sai da kwana 8. Kuma na ƙi mutuwa, kuma komi bai same ni ba. To lokacin nan da aka yi mana an ka haɗa da wasu mallamai ana yi mana waɗannan ƙulle-ƙulle. To lokacin nan da Idris Abdulaziz da Malam Albani su ko sun ka rugo sun ka nuna ƴan uwanmu ne. Wata rana watsawa ɗaya an kai za a ba da Bello Yabo beli, magana ta kai gare su, wallahi da ce ya kwaso motoci da Bauchi, ku diba nisan Bauchi, an ka cika motoci an ka zo nan don a tarbe ni. Zan fitowa da gidan yari, an ce za a ba san beli 1 ga watan September 2004. Ran nan a ranar komawa ta an ka watsa ko ina, ashe sheri na an ka kulla, ran nan an ka shirya a kashe. To duk rikicin da an ka yi ran nan gaban Dr. yana tsaye bakin kotu yana kallon rikicin da an ka yi. Bayan an ƙare mun koma gidan yari wulakance, daɗa da maraice sai ya iska min gidan yari. Mala a yi hankuri, ni ce a'a, ni ba ni za a ba hankuri ba, ku aka ba hankuri. Duk abin da kaga ya faru sai Allah tabaraka wa ta'ala ya juyar da shi. Gobe in ta juye da zo ramawa, kada a laɓa gare ku a ce ku yi min magana. Ni iyaka adalcin da duka so in koyi min kenan. Ta juya ko bata juya ba? Adalla. Dare yayi wa'azi UA Technical. Sannan gobe sun yi kwana 2 sannan sun hakoma da shi da tawaga ta. Haka lokacin da an kashe Malam Umar Dan Maishiya, haka ya jawo tawaga kuma an ka zo. To ranan nan, nan ƙofar gidan nan yayi wa'azi. Dr. sau biyu yana zuwa Sokoto saboda ni. Ka gani, mutum ne wanda Allah ya sa mai son gaskiya, don haka in ya lura kana da gaskiya yana son ka. Kuma halin mu ya zan ɗai, duk ƴan buca muke, don haka sai tafiyar ta zama guda. To gashi nan daɗa abu kamar wasa dai sai Allah ya ɗauki abi ne. Muna roƙon Allah ya gafarta mu Dr. Idris. Allah shi lulluɓe kabari dai da rahama. Allah ya sadar da rahama ga kabarinsa. Allah, ƙoƙarin da Dr. Idris ya wa addinin ka, musamman janibi na tauhidi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗa da bid'a da shirka, Allah ka saka mai da gidan aljanna. Allah ka ba Idris Abdulaziz aljanna. Iyalin da ya bari Allah ka jibince su. Allah ka zamo gatan su. Allah kakka ba su ga kowa, Allah ka zamo magaishi gare su. Ka wadatar da su daga halalinka, ka jibinci tarbiyyarsu. Waɗannan malaman duk mun rasa su cikin azumi. Malami na Malam Bala Dankal da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da Dr. Idris Abdullah, muna roƙon Allah, Allah ya haɗa su cikin gidan aljanna. Mu da annan raye in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.